بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna tattaunawa akan abin da ya shafi al-Imam al-Hussein alaihi salam da kuma yadda a'immatu Ahlul Bait alaihi salam suka mahimmantar da qadiyya da al'amarin al-Imam al-Hussein. Wato gaba ɗaya in ka ɗauka tun daga shugaban halitta, kamar yadda muka faɗa a jalsar ta gabata, cewar annabin rahama shine wanda ya fara zub da hawaye akan me? Akan al'amarin al-Imam al-Hussein kafin al'amarin ya faru. Saboda haka a immatu Ahlul Bait tun daga shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa kan sahibul asar wa zaman da dukkanin bayi na gari sun mahimmantar da al'amarin al-Imam al-Husayn alaihi salatu wa salam. Za mu ga cewa sahabban a'immatu Ahlul Bait alaihi salam za su shiga wajen imami, farkon abin da imami zai fara tambaye shine me? Shine al'amarin Imam al-Husayn. Insha Allah za mu karanta wani hadisi daga Fudail, daga al-Imam Sadiq, wanda Fudail yana ɗaya daga cikin sahabban al-Imam Sadiq. Wata rana Fudail ya shiga wajen al-Imam Sadiq, kamar yadda za mu karanta cewar me? Cewar Rayyan ibn Shabib a ruwaya da makaranta a jalsa ta gabata, yana shiga wajen al-Imam Rida, al-Imam Rida yake faɗakar da shi wato muhimmancin Ashura da muhimmancin kuka akan al-Imam Al-Husayn alaihi salatu wasalam. To haka nan shi ma me? Haka nan shi ma Fudail, wata rana Fudail ya shiga wajen al-Imam Sadiq alaihi afdalu salatul musallin. Al-Imam Sadiq mai kica da Fudail, ya Fudail, atajlisuna wa tuhaddithun? Shine muhimmancin Ashura. Kuna zama kuna tattaunawa akan qadiyya ɗinmu, kuna zama kuna tattauna akan abin da ya shafi Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, kuna zama kuna karanto hadisan gidan manzon Allah, kuna karanta hadisan, kuna amfanuwa da junanku, kuna zama kuna karanta hadisan mu. Sai ka ce mai qala na'am, sai Fudail ya ce masa na'am ya ibn Rasulullah. Sai Imam ka ce ja'alani Allahu fidak, Allah madaukakin sarki ya sanya ni in zamanto fansa gare ka ya al-Imam as-Sadiq alaihi salatu wassalam. Qala, sai Imam yake cewa inna tilkal majalisa uhibbuha. Ya Allah, al-Imam hujjar Allah, imami ma'asumi al-Imam Sadiq yake cewa waɗannan majalis ɗin da kuke zama kuna tattauna, kuna karanto hadisanmu, kuna karanto falalanmu, kuna karanto masa'ib ɗin da suka faru akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina son waɗannan guraren. A wani hadisin al-Imam yake cewa zan so na kasance tare da ku a waɗannan gurare ɗin. Zan so a ce ni hujjar Allah ina wannan gurare ɗin, ina kasance a wannan gurare ɗin, ina son wannan gurare ɗin. Ya Fudail, fahayu amrana, fi'ilul amr. Ya Fudail, ku raya al'amarinmu. Wato zama a tattauna, a karanto hadisan iyalan gidan manzon Allah. Wani lokaci abin da ya shafi farin cikinsu ne, za mu taru mu tuna mai farin ciki, wani lokaci bakin ciki ne, kamar yadda yake zo a cikin hadisai, shi'atuna khuliqu min fadli tinatina yafrahuna li farhina wa yahzanuna li huznina. Wannan su ne alamomi guda biyu. ‘Yan shi'anmu an halicce su ne daga yimɓu mafifici wanda aka halicce mu, ko kuma a wani hadisin daga ragowar yimbun da aka halicce mu da shi, an halicce su da shi ne. Saboda haka suna farin ciki da farin cikinmu, sannan suna bakin ciki da bakin cikinmu. Wannan su ne alama 'yan shi'a. Alamun ɗan shi'a shine me? Shine idan ka ce kana tare da abu, ya kamata ya zamanto me? Ruhinka da gangar jikinka ya kasance da wannan abu ɗin. Saboda haka Imam yake cewa me? Suna farin ciki da farin cikinmu, sannan suna bakin ciki da bakin cikinmu. Saboda haka al'imam yake cewa me? Ya Fudail, ku raya waɗannan majalis ɗin, ku raya wannan al'amari ɗin. Fahayu amrana, wannan gurare ɗin da kuke zama kuna tattaunawa, haƙiƙa yana daga cikin raya al'amarinmu, yana daga cikin raya al'amarinmu. Saboda haka al'imam yake cewa ya Fudail, farahimallahu man ahya amrana. Al'imam hujjar Allah a doron ƙasa yana ɗaga hannu yana addu'a, rahimallahu man ahya amrana.
Allah ka ji kan wanda ya raya al'amarinmu, Allah ka gafarta wanda ya raya al'amarinmu, Allah ka tausaya mu wanda ya raya al'amarinmu. Wannan shine irin rahama da jin kai wanda mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wasalam suke tattare da shi lokacin da suka tattaru suna ambatan al'amarin da ya shafi Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, wanda in na farin ciki ne su farin ciki, in na musiba ne su musiba, su kuka, su zubda hawaye, su tuna irin zaluncin da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah za mu ci gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.